Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Tare da ni Muktar Haruna Aminu. Wannan shiri na Arewa 24 shine yake sadar da ku masu kallon mu tare da wannan tasha mai albarka. To, mukan kawo muku maudu'i kala-kala. To, a yau waiwaye za mu yi adon tafiya. Ma'ana, za mu ɗauko shirin baya wanda muka nuna. Ma'ana, mun samu karramawa daga wani bawan Allah, Injiniya Nura, wanda ya yi tattaki daga Taraba ya kawo wannan karrama ga Arewa 24 domin ganin cancanta. Saboda haka ku biyo mu domin sake kallon wannan shiri na karramawa.
Assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Umaru Aliyu. Ni daga jihar Taraba nake. Nan cikin fadar Jalingo, nan ne garina. So na zo ziyara nan garin Kano kuma nan Arewa 24. Na kawo ziyara ne kuma na musamman saboda a matsayina na fans ko kuma a matsayina na mai son Arewa gaba ɗaya, don zan ce Arewa ba wai Arewa 24 ɗin ba ne, a'a, ita Arewa, saboda ni ɗan Arewa ne. To shi yasa na kawo ziyara nan garin Kano kuma na kawo ziyara nan Arewa 24. To gaskiya na farko shine kamar yadda na gaya maka, ni ɗan Arewa ne. Kuma gaskiya duk inda na je a duniya, idan za ka so ni, ka so ni don ni ɗan Arewa ne. Idan za ka ƙi ni, ka ƙi ni don ni ɗan Arewa ne. Kuma ina alfahari da Arewa. To gaskiya abin da ya sa na yi sha'awan kawo wannan ziyara da kuma kyauta da na kawo Arewa 24, saboda na ɗaya suna da program, ko kuma in ce kuna da program wanda yake ƙayatar da mutane, yake ilmantar da mutane, sannan kuma yana kuma ƙara wa mutane tarbiyya a fagen rayuwa. So wannan shi yasa na yi sha'awa na kawo Arewa 24. Sannan kuma idan ka duba Arewa 24 a ɗan ƙaramin lokaci na shekara 2 ta samu irin ɗaukaka da kuma irin program ɗin da take kawo mutane na ci gaba da kuma ilmantarwa. Kaga idan har kana son Arewa kuma kana son gidan talabijin ɗin Arewa, ta cancanci ka mata abin da ya fi haka. To ɗaya daga cikin abin da ya sa na yi sha'awan kawo Arewa 24 ziyara kenan. Hakikanin gaskiya, idan ka ce ƙorafi a Arewa 24, ni dai a gefe na ko kuma waɗanda nake mu'amala da su ko kuma waɗanda nake kallon Arewa 24 da su, bana ji ko kuma na ga wanda yake ƙorafi akan Arewa 24. Sannan kuma duk wanda kaga yake ƙorafi akan Arewa 24, dama wannan dole ne. Saboda zan ɗan ba da wani misali kaɗan. Ina da gwani na, mawaƙi na, wanda ni a mawaƙa na Arewa ko kuma mawaƙan duniya babu wanda nake so irinsa, wato Aminu Ladan Abubakar, Alan Waƙa, wanda yake shi ɗan nan jihar Kano ne. So akwai maganan da ya yi a wata waƙarsa na shahara da ya ce dukkan ni'ima dole sai ta sha hassada. So kaga idan dama ka ɗaukaku a duniya kuma al'amuranka suna tafiya yadda ya kamata, dole ne wannan ka ga suka ko ta wani gefe. To amma idan abunka yana tafiya daidai ne da yadda ya kamata kuma, to sai ga masoyanka sun fi wayanda suke sukan yawa. Kuma ko da wanda za su yi sukan ne, idan lokacin da suka shigo ɗan cikin daidai yadda kake, to sai ga kuma sun dawo suna son ka. Ko da kuma ba za su so ka a zuciya ba, za su so ka dai na wannan lokacin. Kuma sun san abin da kake yi daidai ne kuma ya cancanci ka yi hakan kuma ya kamata ka yi hakan. To amma za su yi ne kawai saboda shi ma yana da wani abu da yake so na daban. Gaskiya ban yi tunanin zuwa da haka ba, saboda tunanin da na zo da shi, ban yi tunanin zan samu irin wannan ɗaukakan ba, ko kuma har zan samu wannan matsayin da zan shigo cikin Arewa 24, na zo na ga ma'aikatan Arewa 24 daga manya har zuwa ƙananan ma'aikatan Arewa 24. To hakikanin gaskiya, kamar yadda kake ganin ma'aikatan Arewa 24 suke yi a waje, da in kana kallo a TV, in ka ga yadda suke yi da al'umma, sai ka ɗauka, amma idan ka zo sai ka samu abun ma ya ninka haka. Saboda ba na tunanin yadda na zo zan karɓu hakan, zo har in ga manyan ma'aikatan Arewa 24, har in ga kowa kuma mu yi nishaɗi, mu yi abun nan kamar wanda na riga da na saba da zuwa ko kuma ina zuwa guri kowane lokaci. So kaga wannan gaskiya Arewa 24 gidan TV ne mai ma'ana sosai, sannan gidan TV ne mai inganci. Gaskiya shirin da suka fi ƙayatar da ni, wanda nake kallo nake ɗan sa hankali na a kai, don saboda ni gaskiya ni wani irin mutum ne guda ɗaya. Gaskiya ba ni da takamaiman lokaci na kallo, saboda ni sana'ar hannu nake yi.
So wani lokaci ina tafiya wurin sana'a, kuma idan na dawo wani lokaci na gaji. So amma ina zuwa ina tadda wannan program ɗin. So in na samu ana yi a wani lokaci sai in kalla na ɗan ƙaramin lokaci kafin na yi bacci. Amma shirin da ya fi jan hankali na guda biyu ne: Sasanta Iyali da kuma Daɗin Kowa. Gaskiya wannan shirin ɗin sun fi jan hankali na sosai, saboda ina ɗan ganin abubuwa da yawa, duk da ba wai ina kallon su da yawa da zan iya faɗa abu a kai ba, amma ɗan guntun da nake kallon to ina ƙaruwa, saboda ni duk abun da nake yi ina yi ne me zan ƙaru. Sannan wace mu'amala ko mu'amala zan yi da mutum yanzu, ina mu'amala ne da wanda zan ƙaru da shi a fagen ilimi, saboda in ƙaru da wani abu kaɗan. To in ina kallon wannan program ɗin gaskiya ina ɗan ƙaruwa, ma more especially ma kaman shi Sasanta Iyali, saboda shiri ne gaskiya very interested. Sako da nake da shi a gurin matasa gaskiya yana da yawa, amma saboda lokaci da kuma yanayi na aiki zan yi magana ɗan kaɗan. Na farko shine matasa, musamman matasan arewa, saboda ni gaskiya a duniya ba wai saboda ko ina cikin garin Kano yanzu ne yasa zan faɗi wannan abun ba, a'a. Kano jiha ce wanda jihar da Allah ya albarkace ta da abubuwa da yawa a faɗin duniya. Tana da su da yawa, ba za ka lissafa su ba. Don idan ka ce za ka lissafa su za ka kwana ba ka gama ba. So matasa na jihar Kano gaskiya ina bala'in alfahari da in gansu sun dage wa sana'a kowace iri, in dai za ka samu hanyar cin abinci ta alkhairi to abun yi ne. Na biyu, karatu. Karatu ɗin nan kuma ba wai a fage ɗaya ba, don gaskiya yanzu mu more especially a arewa nan muna wasa da karatun addini fiye da yadda ba a lissafawa. So karatu ɗin nan da nake magana shine karatun addini da kuma karatun zamani, wato boko kenan. Gaskiya abu ne wanda ya kamata matasa a dage a kansa. Sannan kuma a duk inda kake a matsayinka na mutum, a matsayinka na matashi, ka zama mai tausayawa manya, ka zama mai tausayawa daidanka, ka zama mai tausayawa ƙanana. Saboda a kowane lokaci kowane irin ɗan adam yana iya samun kansa cikin yanayi daban-daban. Akwai na jin daɗi, akwai na rashin jin daɗi, ga su nan dai suna nan daban-daban. So shi matashi kuma shi ne kan guri gaba ɗaya. Saboda duk abin da za a yi ko a fagen siyasa ko a fage na komai, matashi shi ne komai. So kaga gaskiya ina kira ga matasa da su yi abin da ya kamata a rayuwa da kuma ake kusantar manya. Saboda kusantar manya yana daga cikin ƙara ilimi na yin wasu abubuwa.
Yadda ta kasance kenan a wannan shiri wanda kuka injiniya Nura ɗan mutanen Taraba da ya kawo ya karrama wannan tasha ta Arewa 24. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na zumunta domin mu ɗauko irin tambayoyin da ku masu kallon mu kuka aiko mana domin ba ku amsoshi. Sannan daga bisani mu tafi waje mu ji ra'ayin jama'a akan Arewa 24. Wannan lokaci za mu ji ne akan waɗannan karamawa da aka yi Arewa 24 ta cancanta ko kuwa. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa.
Shehu Adamu Rijau ya ce, Assalamu alaikum, na ji an ce za ku daina gabatar da shirin nan mai tari da tulin farin jini, wato Daɗin Kowa. Shin haka ne? Idan kuma har da gaske ne, to wane shiri za ku maye gurbinsa ko kuwa shi kenan? Na gode.
To, Shehu Adamu Rijau, mun ji tambayar da kai dangane da shi wannan shiri na Daɗin Kowa. Kuma kamar yadda ka ce ana ta sanarwa, tabbas wannan batu haka yake, shirin Daɗin Kowa ya zo gangara. Alhamdulillahi an samu nasarori da yawa, kuma an ce laifin daɗi ƙarewa. Ita wannan rayuwar ta duniya babu wani abu da zai dawwama, kuma shi shirin Daɗin Kowa an ɗauki tsawon lokaci ana gabatar da shi. Na tabbata mutane ba za su so a ce ya kawo gangara zai ƙare ba. To, amma kuma kai na ɗan adam yana buƙatar hutu, yana buƙatar lokaci da zai kyautata ainihin tunaninsa domin ya ci gaba da kawo abin da mutane za su ke sha'awa. A shirin Daɗin Kowa nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za mu ɗan tafi ɗan takaitaccen hutu, kuma wannan ɗan takaitaccen hutu da za mu tafi hutu ne wanda zai ba mu damar mu tattara tunaninmu wuri ɗaya domin ganin kuma waɗanne irin abubuwa ne wanda za mu shigar da su a cikin sabon shirin da muke sa ran za mu fara nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Ina ganin na amsa maka tambayar ka, kasancewar na ci nan ba da jimawa ba za mu fara wani sabon shirin. Amma sunan shirin ba za mu bayyana yanzu ba. Ku Bi mu sannan hankali, in Allah yadda za mu sanar a dandalinmu na sada zumunta na Facebook, WhatsApp da dai sauransu. In Allah yadda a nan za mu gabatar da shi ainihin wannan sabon shiri. Amma ba zan iya ce maka yaushe ba, kuma ba zan iya ce maka ga sunan shirin ba. Don haka ku ci gaba da kallon tasha Arewa 24. Mun gode.
Sai kuma saƙon Barbara Krigon, Salam Arewa 24, fatan alkhairi gare ku. Tambaya ta a nan shine, wai Muktar Haruna Aminu, wai da gaske kai malamin makaranta ne ko yaya? Allah ya sa ku fa haka. Daga Barbara Abba Kirigom daga Nijar a nan Tripoli.
Malam Babra Abba Kiringun ɗan Nijar, kamar yadda ka tambaya cewa kana so ka ji ko Muktar Haruna Aminu malamin makaranta ne. To a gaskiya Muktar Haruna Aminu ba malamin makaranta ba ne. Muktar Haruna Aminu ɗan jarida ne kuma marubuci. Wannan shine aikin Muktar Haruna Aminu, amma kamar yadda ka faɗa ka tambaya ka ce kana so, na san ba zai wuce ganina da kake a cikin Daɗin Kowa a cikin na fito a malamin makaranta fito. Gaskiya ina da sha'awar malanta, amma kuma Allah bai sa wannan layin nake ba. Ban sani ba ko zuwa gaba ko Allah zai sa in tsallaka malantar. Mun gode.
Sai kuma saƙon Bilkisu Kabir Ahmad ta ce, Salam Arewa 24, ina muku fatan alkhairi. Don Allah me yasa aka daina shirin nan na waiwaye? An daina ne kwata-kwata ko ku an canja lokacin gabatar da shi ne? Daga mai kallon ku a kodayaushe Bilkisu Kabir Ahmad Funtuwa.
To wato Malama Bilkisu, shi wannan shiri na waiwaye ba daina shi aka yi ba, amma akwai ɗan hutu da ya tafi na ɗan wani lokaci, kuma insha Allah zuwa nan da ɗan wasu lokuta ba da jimawa ba za ki rinka ganin sa yana ɗan shigowa daga lokaci zuwa lokaci, amma yana nan ba tafiya ya ba, kuma ba wani canja masa lokacin da ake saka shi aka yi ba. Ina fata kin gamsu.
Kuma gaskiya mun yaba ƙwarai da karramawar da Arewa 24 Hours ta samu. Kuma dangane da misali shirye-shiryenta da take gabatarwa akan matasa da raya da ƙoƙarin matasa su yi sana'a da kuma harkokin mata da abubuwa dai, gaskiya wannan abu da ta samu gaskiya ta cancanta ta samu wannan karramawa da ta samu. Gaskiya muna farin ciki ƙwarai da gaske. Allah ya taimaka.
Salamu alaikum Arewa 24. Muna godiya da program dinku, Allah shi muku albarka da taimakawa kuka yi wa al'umma jama'a. Award wani aka ba ku kun shishishinta. Kuma taimako wani Arewa 24 ke bawa gudunmawa mata, especially girki na namu. Kuna taimakawa mata wuri wani bata gane yaya ke girki ba. And secondly, ga gudunmawa na Malam Kabiru Makaho. Wasu mata wanda ba su iya zama aure ba sai suka li wannan program sun gane me ake nufi da zama aure. Kuma ga al'adunmu, kuna taimakawa yaranmu wasu ke makaranta. Wasu abubuwan kuke nunawa yana fito a jarabawarsu, kuma kuna taimakawa musu. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya dafa muku, Allah ya sa ku fi haka.
Game da award da aka ba wa ita Arewa 24, wannan gaskiya abu ne da yake abin farin ciki, abin murna. Kuma hakan ba zai rasa nasaba da irin abubuwan da ita Arewa 24 suka yi ba, wanda har ya janyo musu aka ba su wannan shi award. Kusan za a iya cewa gaskiya award ɗin, abin da ake cewa wai welcome development, gaskiya abu ne da yake ƙwarai da gaske wanda sun cancanci a ba su wannan. Ko da sawa'un daga NGO ne ko wani ko gwamnati ko wani mutane ɗaiɗaiku, gaskiya ya cancanci, sun cancanci a ba su wannan award.
Arewa 24 award wadda aka ba su, alhamdulillah, ya kamata. It's very nice, very nice. Na gani award ɗin nan. A gaba ma Allah ya sa su samu wadda ya fi wannan, kuma Allah su ci gaba sosai. Abubuwa Najeriya ma su ci gaba. Allah ya ba mu lafiya.
Gaskiya ban yi mamaki ba akan award ɗin da Arewa 24 ta samu. Dalilin da ya sa ni mai kallonta ne, ina kallon irin shirye-shiryen da suke yi wanda yake ƙayatar da mu, yake sawa har ko wani abu nake, saboda akwai shirye-shiryen da suke, example kamar su Daɗin Kowa, zuwa su hip hop nan, zuwa su ɓangaren matasa, kai har girke-girke ma duk ina kalla, saboda abubuwan da suke nuna gaskiya sun taimaka wa Najeriya da arewacin Najeriya da kuma al'ummar Hausawa. Barin ma mu yan arewacin Najeriya wanda yake majority mu ba turanci mutane suke ji ba.
Komai da za a yi da Hausa za a yi. Kowa yaro ƙarami iya fuskanta, kuma ba sa nuna abubuwan da za su canja al'adunmu ko abubuwa da ya namu. Za su ɗauko mana al'adun gargajiya, su nuna mana abubuwa na gargajiya ma wanda da mun manta da su. So amma yanzu duk gashi suna da dawo mana su, kamar shi honorable wanda ɗan shirya shi da yake na ɓangaren masarauta haka da sauransu na tarihi. So gaskiya muna jin daɗi kuma mun yi farin ciki kuma muna murna, alhamdulillah.
A gaskiya Arewa 24 suna yin shirye-shirye masu nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa akan al'amuran da suka danganci zamantakewa na rayuwa na mutane. Kuma gaskiya award ɗin da aka ba su ta cancanta a ba su, saboda shirye-shiryensu suna da matuƙar amfani a cikin al'umma, kuma suna taimakawa al'umma wajen gudanar da al'amuran rayuwarsu.
Yadda ta kasance kenan a wannan tambayoyi da amsoshi da kuma ra'ayin ku masu kallon mu na waje. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Wanda kuma yanzu za mu tafi mu nuna muku bayan fage.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Nafisa Abdulkarim, shirin mai gabatar da shirin Tauraruwa. Kuma a yanzu kamar yadda kuka gani mun zo shirin Tauraruwa ne, tauraruwar Malama Amina, wacce ta zama tauraruwa a koyi, kasancewar da buƙata mai buƙata ce ta musamman ta wannan ya hana ta taimakawa kanta da al'umma da kuma koyar da mata yadda su ma za su iya taimakawa kansu. A yau kuma mun zo shiri ne na musamman, shirin watan azumi ko kuma tauraruwa ta musamman na watan Ramadan. Kamar yadda masu biye da mu cikin shirin, masu kallon mu a kullum kuma taurarin mu na gida. Shirin Tauraruwa shiri ne da ke haska matan arewa, matan da suka zama ababen koyi, taurari da suka haska daga fannoni daban-daban na rayuwa daga wurare daban-daban, inda sauran mata za su yi koyi da su da kuma yadda su yi koyi da su da irin ci gaban da suka samu da kuma samun ƙwarin gwiwa daga ganin irin ƙalubalen da suka fuskanta da kuma yadda suka shawo kansu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, suna na Matalu Donan, ni ne mai shiryawa kuma mai ba da umarni na shirin Tauraruwa. To yau dai mun zo Tauraruwa da Malama Amina, inda muka zo har Rijiyar Zaki. To ita dai mun duba mun ga kuma mun ta cancanta kuma ta fito a matsayinta na tauraruwa, don duk da cewa tana da larura, amma ta tashi kuma tana neman na kanta kuma tana taimakawa mata. So muna so mata matasa su yi koyi, don gaskiya ta zama abin koyi ga ma kowa har da ma mu masu ƙarfin mu gaba ɗaya. To ganin cewa matan da muke haskawa a shirin Tauraruwa duk muna dubawa kuma muna ganin cewa sun cancanta ne a haska su, don gaskiya suna ababen koyi ne da ma matasa da mata wanda suke gida. To kiran da zan yi wa al'umma shine su kalla kuma su yi koyi da abin da matan nan suke, don gaskiya abin ƙarfafa gwiwa ne. Kuma kowa zai iya cewa in har su ma za su iya tashi su yi, ai kowa ma ya kamata a ce zai iya tashi.
Assalamu alaikum, suna Hussein Muhammad Bako. Ni mai ɗaukar hoto ne a Arewa 24. A nan muna ƙungiyar masu cutar shan inna a Rijiyar Zaki. To daman shi bisa al'ada irin ta ɗaukar hoto, shi mai ɗaukar hoto idan ya zo waje yana duban irin yanayin wajen, ma'ana kamar yadda haskensa zai samar da haske. To a gaskiya duk inda babban matsalar da muka samu a nan shine wajen a rufe yake, ba isasshen haske, ga kuma winduna Da suke samar da wani haske kuma daga baya. Ƙoƙarin da na yi shine ganin cewa wannan window ɗin yana fito da wani haske daga cikinsa, wanda kuma ainihin hoton da kake so ka ɗauka na wajen shi kuma yana ɓata shi. To mun yi ƙoƙarin mu ga cewa mun yi ƙoƙari mun cire wannan window ɗin, mun koma wani ɓangaren da zai zamto cewa mun samu hoton yayi kyau ba tare da wannan hasken ya cuce shi ba. Eh to, ƙalubalen da su da yake nakasassu ne, ba yadda za ka iya motsa su yadda ka ga dama ba ne ko ka canza su ka kai su wani wajen daban. To mun yi ƙoƙari dai mun samu wani angle ɗin wanda ya zamto cewa za mu iya ɗauka ba tare da mun wahalar da su ba.
To, sunana Muhammadu Sani Gwarzo, ni kuma sana'ata shine ɗaukan murya. Yanzu aikin da muka zo, mun zo yin aikin tauraruwa ne. Yauwa, batu da kace na rana, mu rana baya affecting ɗin sautin mu, sai dai abin da ke abin nan ɗinmu kamar da kace kaɗe-kaɗe. Eh, akwai horn da kuma kaɗe-kaɗe na masu wucewa a unguwar. To abin da na yi ƙoƙari shine na samu na akwai abin da ake kira sensitivity, shi yake rage ma ambience ɗinka. So na ɗan rage shi iya yanda na san cewa shi kuma ba zai affecting ɗin murya ba, ka ji murya ta koma siririya cuyi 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 ɗin na a'a. Na rage shi yanda muryar mutum dai za ta fito normal, kuma sannan na ɗau ambience ɗin da nake so a samu naturality, saboda idan ka kula muna aikin nan za ku ga cewa akwai mutane a bayanmu. To mun yi ƙoƙarin cewa su wanda suke aikin muke aikin da su muryarsu ta fito garas, sannan kuma su ma na bayan za a ɗan ji motsinsu domin waje ya zama dai natural, ba wai ka ji wai waje ga mutane ana ta kwaramniya amma ka ji ɗum babu wani dindin ba, ka ji babu wani hayaniya. To mun yi ƙoƙarin cewa komai ya zama daidai yanda dai ake so, audio ɗin ya zama audible da komai da komai dai. To ni gaskiya ba wani ƙalubale da na samu, komai machines ina, equipment ina sun bani abubuwan da nake so, ba su bani wani ciwon kai ba ko wani abun, komai lafiya lau. Sannan kuma da director na da cameraman ɗina duka mun yi aiki lafiya lafiya, mun rabu lafiya, daman kullum dama haka muke. To kamar wannan dai da kuke gani da shi ne amfani, wato radio mic. Radio mic shi kuma amfanin shi shine abin nan ya ɗaukan mana murya. Daman kun san na ce muku sana'a ta ita ce ɗaukan murya. So kun gani nan idan kai zaka kunna shi, ta nan ne zaka kunna, kun ga ya kunnu. To wannan shine zaka saka wa mutum a jiki, wannan shi abin nan ɗin, mic ɗin. Sannan shi kuma wannan shine receiver ɗin, shi ma za ku gan shi shigen iri ɗaya amma akwai bambanci, domin wannan shi akwai abin nan za ka iya muting ɗin shi da waye waye, shi kuma wannan shi ake jona ma mic ɗin, shi kuma wannan a jikin kyamara ake saka shi, shi ma kamar yadda kuka ga wancan, shi ma za ka kunna, shi ma ka buɗe shi ka kunna shi. To haka shi wannan yake. Sannan kuma wannan ga boom mic, shi ma na to da shi ne in case saboda location ɗin da za mu je ban san abin da zan iya zuwa na tarar ba. So idan za ka tafi dama a tsarin mu daman kana tafiya da equipment set biyu ne, saboda in case of koda wannan za ka zo location ɗin ka samu matsala da ambience ɗin da waye da waye, sai ka ɗauki ɗayan ka yi amfani da shi. Sai kuma ga headphone ɗina, shi kuma headphone na monitoring sound ne, ka ji yaya sautinka shi kuma ya yi yanda kake so, to shi kuma hakan za ka yi abin nan. So sai ka saka ka ji ka saurara ka yi ɗum ka ɗan yi shiru na ɗan wani lokaci, sannan sai ka abin nan. To shi kenan, gashi nan shine headphone, kun gan shi.
Da shi ne kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Gaskiya ilmantar da 'ya'ya mata ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Idan ka ilmantar da 'ya mace kamar ka koyar da mafiya yawan al'umma ne, saboda idan ta kai munzalin tara iyali dole ita za ta zama mai musu tarbiyya. Idan kuma ba ta yi ba, to kaga jahilci ne. Saboda haka iyaye maza da mata su daure su kula da karatun 'ya'yansu mata. Kar su bari wasu su ruɗe su akan cewa karatun mata ba shi da amfani. Wata rana za ka ga amfanin da yardar Allah.
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kawo mu ga naɗe tabarmar wannan shiri. Amma kafin mu naɗe, mukan ɗan lasa muku zuma mu nuna muku shirin da za mu kawo a mako mai zuwa. To a wannan mako mai zuwa za ku kalli yadda ƙungiyar ɗalibai ta arewacin Najeriya, wato Northern Nigerian Students Union, suka kawo su ma karama wasu ga Arewa 24, wanda mun nuna muku za mu sake maimaita muku shi domin ku gani. Banda haka kuma a madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.